Sunana Dr. Dauda Lawal. Yau rana ce ranar murna, ranar farin ciki a gare mu da Allah ya nuna mana wannan rana da muka gama wannan azumi na watan Ramadan a cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda ka sani ne, a irin wannan rana, rana ce da ake ziyara 'yan uwa, abokan arziki don a yi murna wannan rana da Allah ya nuna mana. Don ba kowa ne yake da wannan gatan ba na samun wannan rana. Akwai wanda mun fara azumi da su yau ba sa nan. To irin wannan rana, kamar yadda na ce, rana ce ta murna wanda za ka ziyarci 'yan uwa da abokan arziki. Kuma kamar yadda muka yi yau, na je Talatan Mafara, na ziyarci tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari a Talatan Mafara. Bayan na bar Mafara, na tsaya a garin Maru, na ga shi mai martaba Sarkin Maru, shi ma na yi mashi gaisuwar sallah. Daga nan na tsaya a Bungudu, shi ma na ga Sarkin Fulanin Bungudu, na mashi gaisuwar sallah. Yanzu kuma gashi na dawo gida cikin garin Gusau, ina ganin 'yan uwa da abokan arziki, ina masu barka da sallah. Kamar yadda dukkan muka sani, a yau dai ƙasanmu na Najeriya muna cikin wani hali, halin ƙaƙa muka yi ta hanyar tsaro, ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar kiwon lafiya da makamantansu. To abu ne wanda abin da kawai za mu ce shine dole mu tashi da addu'a, mu nemi sauƙi daga Allah. Wa'annan masibobi da muke fama da su a Najeriya da kuma a jihar Zamfara, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin shi. Allah shi ya san daidai kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana, amma abu ne wanda dole dole sai mun tashi muna addu'a don neman sauƙi daga Allah Subhanahu wa ta'ala. To, kamar yadda ka sani ko kuka sani, Zamfara jiha ta ce. Ba ni da wata jiha da tafi wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka abu ne ba wai lalle na maganar siyasa ba, abu ne wanda ya shafi kowa da ke cikin jihar nan. Idan ka duba maganar tsaro, muna cikin halin ƙaƙa za mu yi. Idan ka duba ta hanyar tattalin arziki, shi ma muna cikin wani yanayi. To, kamar yadda aka sani, shi dai gwamna Matawalle abokina ne. Kuma lokaci-lokaci nakan tuntuɓe shi, shi ma yakan tuntuɓe ni, mu ga ta ya za a wani irin shawarwari ne za mu bayar don shawo kan matsalar wa'annan matsaloli na tsaro, na tattalin arziki, na ilimi da sauransu makamantansu, mu ga ta ina ne za mu samu mafita. To kuma wannan abu ne wanda za mu ci gaba da yi, ba wai abu ne wanda za a tsaya ba. Kullum muka ga abin da ba daidai ba, za mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin gwamna, mu gaya mashi, mu ba shi shawara cewa mu ga tunaninmu ga abubuwan da ya kamata a yi don a shawo kan wa'annan matsaloli. Kuma in sha Allahu, ina san muka ci gaba da wannan abubuwa, in Allah ya yarda da roƙon Allah, Allah zai kawo mana sauƙin wannan matsala muke fama da su. To, ka san kowa ka ce an karrama shi, abu ne abun murna, abu ne abun farin ciki. A gaskiya na yi murna, na yi farin ciki kuma na gode ma Allah da wannan karamci da wannan university ta yi min. University ce wadda take a Togo. To kuma cikin abubuwan da muka tattauna shine mu ga ya za a yi su su taimaka, ni ma in taimaka, ya zamanto mun dubi hanyar ilimi, mu ga wani irin scholarship ne za mu ba 'yan jihar mu waɗanda za su je su yi karatu a ƙasar Togo. A yanzu haka muna nan mun yi designing wannan form. Zan magana da sauran coordinators ina a je local government by local government cikin local government 14 da muke da su, mu ga wani tsari ne za mu sa wanda za mu iya taimaka ma yaranmu ko kuma al'ummar jihar Zamfara ta farkin ilimi, insha Allah. Saƙona Ga al'ummar jihar Zamfara, na ɗaya dai ina masu barka da sallah, don wannan lokaci ne lokacin sallah. Na biyu, ina son su ƙara zama masu gaskiya, su jajirce, mu ga ya za a yi mu haɗa hannu ta shawo wa'annan matsaloli da muke fama da su a cikin jihar Zamfara, kamar irin su matsalolin tsaro, matsalolin ilimi, matsalolin kiwon lafiya da dai makamantansu. To abu ne wanda dole dole ne mu ga yadda za mu haɗa kanmu, ba wai ma kan maganar siyasa ba ne, a'a, yanzu ceton al'umma ne. To abu ne wanda muna yi kuma za mu ci gaba da yi, kuma na yi imani Allah zai shiga cikin wannan al'amari mu samu sauƙi akan wannan matsaloli da muke fama da su.